Mama akwai daɗi, hey, mama o, akwai daɗi. Allah ka sawa mama na albarka. Hey, mama o, akwai daɗi. Hey, iyayenmu, muna taya ku murna da farin ciki. Jama'ar Almasihu, maza da mata, salama a gare ku. NDBC sashin Hausa ke marabtan ku da zuwa masujada a yau. A cikin labarunmu na yau za ku ji cewa yau da yamma akwai zumuncin angowi kamar yadda muka saba, sai mu fito da ƙarfe 5 na yamma. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba da yamma, muna da sujadar tsakiyar mako da ƙarfe 5 na yamma. Kada koyas wannan ta wuce ka, sai ka gayyaci abokai da makwabta. Har yanzu ana ƙarfafa da mu sayi littattafan girma cikin ruhaniya kamar haka: littafin darussan Sunday School, littafin salon rayuwar almajiri da littafin abincin ruhaniya. Sai a tuntuɓi Pastor Alhamdu Daniel domin samu a sawwake. Idan Allah ya kai mu rai da lafiya, ranar Lahadi 25 ga watan Mayu zai zama ranar yara. Ana ƙarfafa ikkilisiya da iyaye da mu goyi bayan yara ta kowace fanni domin ganin nasarar wannan rana. Ana tunashe dukkan waɗanda suke ji Allah yana magana da su domin a sake mai haihuwarsu da su ba da sunayensu wa Osha domin rijista. Sai kuma ga ƙungiyoyinmu da ranakun hidimominsu kamar haka. Da wannan ne muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Kada ku manta, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Ku danna mana subscribe, like da share. A nan muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau, mu gama sujada lafiya.